Tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da za mu ji a cikin wannan magana ta cewa tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shekarar haihuwarsa. Wace shekara ce aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? An haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye. Idan aka ce shekarar giwaye, shine abin da aka san ake kwatance da shi a sunan shekarar a wannan lokaci da za a gane inda tarihin yake. Tarihin shekarar giwaye wato shine wani sarki aka yi, akwai sarkin Habasha na wannan zamani, yana da hakimi ɗinsa a ƙasar Yaman. Idan aka ce sarkin Habasha, Annajashi da Fir'auna, wannan su take ne na sarauta. Duk wanda yake mulki za a iya ce masa wato Fir'auna, duk wanda yake mulki za a iya ce masa sarkin Habasha. To sarkin Habasha na wannan zamani, gwamnansa ko kuma hakiminsa da ke wakiltansa a ƙasar Yaman, ya lura duk shekara Larabawa suna ganganko domin tafiya Makka, je su yi ɗawafin ɗakin Allah a zamanin jahiliya. Wannan abu sai ga ana doguwar tafiya, ana zuwa ana kashe kuɗi duk shekara, me zai hana ya gina musu nasu Ka'aba ɗin a Yaman, ba sai sun je Makka ba? Ya yanke wannan shawara, sai ya gina ɗaki mai kaman ɗakin Ka'aba wato a ƙasar Yaman, ya sa masa suna Kanisa, wato a matsayin kaman coci. Ya ce to Larabawa su daina tafiye-tafiye duk shekara, in don aje a Makka a zagaye ɗaki ne, to ga ɗaki nan ya musu, su yi ta zagayawa. Kuma kowane kusurwa ya masa fentinsa daban, yadda zai ja hankalinsu a kan su karɓi wannan ɗaki su watsar da wancan ɗaki na Makka. Wani daga cikin Larabawa abin ya masa ciwo, ya bi dare ya shafe ɗakin da ƙazanta ta ko'ina. Abin ya ba ma Abrahata Ibn Sabba, abin ya ba shi haushi, ya zai zo ya gina ɗaki ya masa wannan hidima a zo a shafa mishi ƙazanta? To shi kuma ɗauki ɗamarar sai ya je Makka ya rushe wancan ɗakin da aka fifita shi akan nasa ɗakin. Ya aika ma sarkin Habasha, ya ce ga abin da yake so ya yi, ya aiko masa da katafila wanda zai je rushe ɗakin Ka'aba da ita. Katafila wannan zamani ta ce giwa. Ya turo masa wata ƙatuwar giwa wanda tuntunkare abu ta tunkuɗe shi sai ya faɗi. Ya tafiya da wannan giwa, duk garin da ya tafi ya da zango yana tara mutane musu bayani ga abin da yake da niyan zai yi, sai masa sauka lafiya. Ya je wani garin ya ce ga abin da zai je ya yi, a ce sauka lafiya. Da haka har ya isa Makka. Da ya isa Makka, bayan garin Makka, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdulmuttalib shine shugaban mutanen Makka a lokacin, wanda shine sarkin Makka. Akwai raƙumansa guda 200 a bayan gari suna kiwo, sai sa aka kame su. Aka kame su, ya aika cikin garin Makka, ya ce yana son ganin sarkin Makka. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da ya gan shi kurjini ya kama shi, ya ce wannan dattijon, wato dattijon na sai ya gaya masa ga abin da ya zo yi, ya zo ne domin ya rushe ɗakin Ka'aba, ko yana da magana? Ya ce yana da magana guda uku. Ya ce magana ta farko ita ce shi raƙumansa da aka kama masa a maida mishi kayan shi. Abrahata sai jikinsa ya sanyi. Ya aka yi ana maganan za a shiga garinka, kai kana maganar raƙumanka?
Ya ce abu na biyu, babu mai tare maka hanya, ba mu da mayaka da kake tunanin za ka faɗa da su, babu kowa. Abu na uku, zai umarci mutane su fita daga garin Makka na kwana 3 don su ba shi fage, ba fitina, ba mai takura masa, ya je gama aikin da zai, in ya tafi sa dawo garinsu. Ya yi mamaki, to ɗakin fa? Ya ce a ɗakin ai akwai mai shi, akwai mai shi, shi zai kare kayan shi. To kun ji abin da ya faru. Ya shiga da giwa zai rushe ɗakin Ka'aba, ya tura giwa ta dawo, ya sake tura ta ta dawo, ya tura ta ta dawo. To sai Allah ya sauko musu da tsuntsaye daga sama suna musu ruwan duwatsu suna karkashe su. Wannan shine ma'anan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Duk ta darkake su sai daka daga da su. Shi Abrahata an ce naman jikinsa yana zuba, yana yankewa, yana faɗuwa, amma bai mutu ba sai da ya koma garinsu. To wannan ita ce shekarar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.